Ta'ala.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Yana gaida malam da fatan alkhairi. Yake cewa tambayarsa ita ce, malam ya kasance yana da mata da 'ya'ya uku, baya jin daɗin zama da ita, kuma yana tausayin 'ya'yansa idan ya sake ta. Shi kuma Allah ya jarabce shi da tsanar halayenta, har ya kai baya son ganin fuskanta. Yayi yayi ta gyara, ta ƙiya, kuma gashi auren gida aka musu. Malam, wallahi yana cikin kunci. Wani shawara malam zai bayar?
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da fatan alkhairi. A ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, a cikin Suratun Nisa, ƙarshen aya ta 19. Babban malamin tafsiri, Imamul Mufassirin Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai, ƙarƙashin ayar ya ce yin haƙuri da halin iyali marar daɗi ibada ne. Don haka ina baka haƙuri cewa don Allah a yi haƙuri, a ci gaba da zama da ita, a ci gaba da mata nasiha da kyautata mu'amala da kuma yi mata addu'a Allah ta'ala ya gyara halinta. Abinda Allah ya faɗa cikin ayar ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku riƙa rayuwa da matanku, iyalanku da kyautatawa. Dukkan wani abun da yake na kyautatawa, na magana ko na kuɗi ko ma menene da a shari'a ko a cikin urfi, al'ada aka sani kyautatawa ne, Allah ya ce ku ci gaba da musu. Sai Allah ta'ala yake cewa fa asa an takrahu shay'an, a wani lokaci kuna ƙin wani abu tare da su. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an, idan kuka ƙi wani abu tare da halayen iyali, ko wata tana da yawan fushi, ko tana da yawan yin shiru, ko kuma bata iya faɗan wasu kalmomin da ya dace ba, ko kuma daga ka mata nasiha sai ta fashe da kuka, ko kuma tana da yawan tsangwama, ko kuma yawan sauraron me kake yi a waya, ko kuma ɗan leƙa chatting ɗinka ta ga da wa kake yi, ko in kana magana ta ɗan kasa kunnen ta ji da so ake yi, saboda su ne ai irin ɗabi'u da makamantansu. Allah ta'ala ce in kun ƙi wani halinsu, wani hali, idan kuka yi haƙuri, mai yiwa Allah ta'ala ya sa kuma a cikin nasu ku samu alkhairi mai yawan gaske. Wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. A cikin wannan abun ma da kuka ƙin, Allah yana iya sa alheri da yawa. Ba ma wai abin da kuke so ba, a abin da ka ƙi da iyalinka, in kai haƙuri, alheri na iya fitowa a ciki. A abin ba fa abin da ka so ba, abin da kake ki, Allah ya ce in aka bi da sannu sannu, wataran alheri yana fitowa a ciki. Ita kanta mace wani lokaci mai musifa, babu mijin da ke son mace mai musifa, amma wata mai musifa sai zama dalilin hana ka yin wani sabon Allah, saboda kana tsoronta, kana yi kasan ranar akwai bala'i a gida, ita za ta zama dangerous ne. Shi yasa Allah ya ce wata ran kana kin wani abu da ita, amma a cikin abun da kake ki sai alheri ya fito. Baya ga wannan, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ga koda hadisi a cikin Muslim da yake cewa la yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha al-akhar. Hadisi da yake na 1400 ko da 69, manzon Allah tsira da abinci su tabbata gare yake cewa mumini baya kin mumina gaba ɗaya ya ce dukkaninta ya tsane ta. Idan ka ƙi wani hali tare da ita kuma, in za ka yi adalci, to tana da kuma wani nagartar da kake so, ko tana da juriya na rashi, ko tana da haƙuri wajen kula da gidanka, ko haƙuri wajen tarbiyyar 'ya'yanka, ko kuma tana da haƙuri wajen neman halal ɗin karen da ba samu ba, tana iya haƙuri, ko kuma tana da biyayya zuwa ga mahaifanka, ko kuma tana nusar da kai akan ka tashi kai sallah idan bacci ya ɗauke ka. Wato idan ka ƙi wani halin mace, in dai za ka yi adalci, za ka ga kuma akwai wani halin da kake so. Ba zai ka ce mace duk duniya ba ta da alheri ba. Haba, in dai ba a jahannama aka ɗauko ta ba, ai ba zai yiwu ba.
A ce ba ta da wani hali na ƙwarai ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa idan ka ƙi wani hali, fiyayyen halitta ya ce to akwai kuma wani wanda fa dace kuma ka yaba mata. Kuma sau da dama mu a kuskuren da muke wa mata, muke zaluntar su, shine muna kula da kasa wasu ne, ba ma godiya akan alkhairinsu. Min babil misal, idan za ka yi godiya akan alherin mace, ka dawo gida ta kawo maka abun buɗe baki, ka ce na gode. Ta kawo maka kunu, ka ce na gode. Fruit salad, ka ce na gode. A ji a kawo maka shinkafa da miya, ka ce na gode. Ko tuwo da miya, ka ce na gode. Ka kammala a tattara kwanon, ka ce na gode. A kawo maka butan alwala, ka ce na gode. A share ɗakinka, ka ce na gode. Kayan sawanka ka watsar da su, ka zo ka samu an gyara su, ka ce na gode. Gadin gida da take yi, ka ce na gode. Ta yi wa yaranka wanka, na gode. Ta dafa musu abinci, ka ce na gode. A shirya su makaranta, ka ce na gode. Idan za ka riƙa godiya, za ka fahimci a duk aikin alheri da suka yi, to sai ka yi godiya 100 gabanin ka yi complain guda ɗaya. To amma matsala shine tarko muke, duk alkhairin ba ma magana, daga sun ɗan kwafsa ɗaya sai kuma ka daka. To shi yasa ba mu musu adalci. Ka daure wata ranka ce bari na yi duk abin da ta yi na alheri zan mata godiya. Ka gwada rana ɗaya, awa 24, ka ce duk abin da ta yi, duk ƙanƙanta, zan kalle shi na yi godiya. A nan sai ka fahimci idan ka gama godiyan, sai ga idan ta yi wani kuskuren ma sai ka yi murmushi, kai ka ce haba, mutumin da ka yi godiya 40 a wuni ɗaya, me yasa za ka yi complain? Ai ita ba mala'ikiya ba ce. Kuma gaba ta gaba da nake mana nasiha, duk duniya fa babu wata mace da take tsaye miƙaƙƙiya 100%, babu ita fa a duniya. Duk wanda ka gani da iyali a gida yana zaune, wata macen tafi wata nagarta tabbas, amma babu wata mace wai miƙaƙƙiya 100% a duk duniya, babu ita. Kuma project da ya fi kowanne wahala a duniya, wanda ya fi wahala a yanzu, kana zaune a nan ka ce sai ka zama sarkin Makka wahala, kana masallacin Annur ko kana can ƙauyenmu na Fantami, ka ce kana so ka zama sarkin Makka, ya fi sauƙi akan ka ɗauki project ɗin wai kana so mace ta zama tunaninta da hankalinta da komai na kamilin miji cikakke mai cikakken hankali. Babu wani project da ya kai wannan wahala a zamantakewa a duniya, babu shi. Shi yasa daman a sunna in za ku ji daɗi da su, sai dai ku zauna da su a haka da irin halin nasu. Haka fiyayyen halitta ya karantar da mu, kawai a hakan suke, ku ji daɗi. Idan muka duba baya ga haka, magabatanmu na ƙwarai radiyallahu anhum wa rahimahumullah, Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ya ce fa wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, cikin suratul Rum kenan ko, aya ta 21. Allah ta'ala ya ce daga cikin ayoyinsa ya halitta muku daga kawunanku mata, sai ce litaskunu ilaiha. Mu kula da ibarar na, akwai fa'ida ilmiya. Bai face litaskunu ma'aha ba, ku samu nutsuwa tare da ita, ba haka ya faɗa ba, sai ce litaskunu ilaiha. Ya ce kai ɗin ne za ka nemi nutsuwar zuwa gare ta, ba ita za ta yi nutsuwa tare da kai ba. Project ɗin gyara ta da zama da haƙuri da ita naka ne. Kuma sai ce tsakaninku sai sanya mawadda, ƙauna, wa rahama, da jinƙai da tausayi. Litaskunu ilaiha. Yasa daga cikin magabatanmu akwai wanda idan matarsa ta masa taurin kai ko ɗabi'ar da bai dace ba, sai su koma suna kuka, suna zaton mai iya yiwa sun yi wani zunubi ne ga Allah ya jarrabe su a cikin gidansu ba a musu biyayya ba. Mai iya yiwa sun saba wa Allah ne a waje, suka da gida ba a musu biyayya ba. Don haka bai zargin da sai tunanin to ko Allah ya jarrabe ni ne, ni na sabo ta dokarsa a waje, ni na zo gida aka saba dokata. Duk irin waɗannan mu riƙa kallon su a haka. Amma babu wata mace a duk duniya wai da komai a halinta 100% daidai ne. Mai sauƙin ita ce gaban kai nasiha sai ta fashe maka da kuka, kuma tana da makare shi na ranar babacci sai su taso maka, kuma kai ta fama, kana ganin kuskuren sai kai shiru saboda tsoron makare. Wallahu ta'ala a'alam. A yi ta haƙuri da iyaye mata, da Allah kai haƙuri da ta, muna roƙon alfarma kada a sake, a yi ta addu'a, mu ma za mu maka addu'a. Allah ya gyara halin iyalinka, Allah ya sa ma ƙaunarta, Allah ya sa daga ka ganta sai ka ji farin ciki a zuciyarka. A yi haƙuri, babu wata mace duk duniya da take daidai 100%, sai dai wata tafi wata. To Allah ya sa iyalinka cikin as-sabiqun kuma al-awwaluna ɗin. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan tambaya ta ƙarshe yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai amfani.
Amin.
Ta ce tambaya wa malam, tambaya ta a nan ita ce, wai shin meye hukuncin iyayen da ake ba su sadakin 'ya'yansu kuma ba sa ba wa 'ya'yan nasu? Kuma na ji an ce shi sadaki na yarinya ne. A sha ruwa lafiya, malam.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imam Ibn Qudama rahmatullahi alai ya cire hukunce-hukunce ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ayoyi biyu a ƙur'ani, musamman aya ta farko inda Allah ta'ala yake mana kissa ta Annabi Shu'aibu cewa me? Qala inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indik. Zai zama cikin Suratul Qasas kenan ko, ɓangaren aya ta 27. Karkashin wannan aya, Imam Ibn Qudama rahmatullahi ya cire hukunce hukunce masu matuƙar muhimmanci kan haƙƙin sadaki, waye mallaka. A cikin bayanansa har ya ɗauko faɗin Allah subhanahu wataala ke cewa wa atun nisa'a saduqatihinna nihila. Wannan zai zama ɓangaren aya ta 4 a Suratul Nisa. Karkashin wannan bayani da ya daga cikin hukunce-hukuncen muhimmai da ya cire shine cewa babu kokwanto sadaki haƙƙin mace ne. Dukkan abin da aka yanka na sadaki, naira 150,000, 200,000, naira miliyan 1, sisin gwal guda 10, sisin gwal guda 12, a'a guda 5 ne, ko kuma inda ake ɗaukan a bata gida ko a bata fili, a ƙa'ida 100% mallakan mace ce. Wannan shine maukifi na addinin Musulunci. Amma dogaro da wannan aya ta 27 a cikin Suratul Qasas da Annabi Shu'aibu yake cewa inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Annabi Shu'aibu yake cewa Annabi Musa ko wanda zai auri yarsa cewa ina son na aura maka ‘yata ɗaya daga cikin guda biyun nan. A cikin sharaɗin auren sai ya ce amma za ka mini aikin hidima na shekara 8, amma in ka cika zuwa 10 ka ƙara gyaran shekara 2 ko alakoran shekara 2, wannan daga gare ka ne, amma shekara 8 sai ka mun wannan hidimar. Sai malamai suka ce to a wannan ayar muna fahimtar bayan haƙƙin mace a sadaki akwai haƙƙin uba, saboda ai shi a gonarsa za a yi aikin, ba ita za a ba ba, shi za a je a yi wa aiki na shekara 8, kuma shi uba ne. Da wannan sai suka ce uba yana iya samun haƙƙi a cikin auren yarsa, amma a magana mafi inganci son samu ba a sadakinta ba, sai dai a lokacin ɗaura auren sai ya sanya sharaɗi, sai ya ce sadakin ‘yata naira 200,000 misali, amma shi kuma yana buƙatan a bashi naira 200,000 na wasu hidimomi da zai yi. A nan malamai suka ce yayi. Daga cikin waɗanda suka ɗauki hujjan haka yayi akwai Imam Masruq, ɗaya daga cikin malaman hadisi, da zai aurar da yarsa sai ya ce ainihin dirhami 10,000 nata, dirhami 10,000 nasa. Sai mijin ya amince. Bayan ya amince ya bata 10,000, ya bashi 10,000. Ana bashi 10,000 bai ɗauka ba, sai ya ce to akwai masu tafiya aikin hajji da kafa suna shan wahala, akwai miskinai a gari, to a je a raba musu 10,000 nawa, 10,000 ta bata ta riƙe. Bai ɗauki kwabo ɗaya ba sai aikin alkhairi da wannan kuɗin. Bayan an ɗaura aure da mijin yarsa ya zo, sirkin shi Masruq, sai ya ce jahiz imra'atak, ka je ka yi wa iyalinka kuma tanadi. Da wannan malamai ke cewa haƙƙin kayan ɗaki mafiya yawa akan miji yake ba akan uban amarya ba, saboda kalcanmu ne a yanzu. Ai duk abin da ya kawo rikicin yanzu, abin da ya kawo wannan rikicin, saboda an ba wa uba nauyi ya masa yawa ne. Sai miji ya samu tsagwaron gida, wani ma ginin ƙasa ne, kuma silin ɗin ma haka za a saka na kwali. Allah ya saka mar da alheri, ƙoƙarinsa kenan. Wani ma haya ya kama ɗakuna biyu naira 180,000 a ƙauye, amma sai ya bar uba shi zai sayi gado, shi zai sayi kujeru, shi ana so a kawo talabijin, ana so a kawo fridge, ana so a kawo carpet, Hatta fa wai tsintsiya sai uba ya saya, abun ya kwashe shara sai uba ya saya. Wani gidan ma sai aka ɗaki huɗu ne, a ce kowanne ana buƙatar a samu gado a ciki da kujeru. To wannan shi yasa idan ba a yi sa'a ba, idan mahaifin mai ƙaramin ƙarfi ne, to sai sa ransa a jikin sadakin, sai an karɓi sadakinta sai a saya mata wani abu da shi. Ga mijin da bai da hali, ina roƙon a sawwaƙa masa aure. Amma ga miji da ke da rufin asiri, in mun zo aure, kar mu riƙa barin iyaye mata, iyayen mace da dukkan hidima. Idan Allah ya rufa maka asiri, yadda ka gina gida, to da Allah a saya mata gado, a saya mata kujeru masu kyau, a saya mata fridge, a saya mata duka talabijin da take buƙata, duk wani abu ka saya mata. Ai iyalinka ne, ka yi asara ne? Wannan zai ƙara danƙon zumunci tsakaninka da iyayenta, ka sawwaƙe musu. Amma ba zai yi dattijo ya baka ya ba kuma ya je yana cin bashin sai ya aurar da ita. Haba, mu riƙa jin tausayi mana. In babu yadda ya iya, ba yadda ka iya, shi ke dama. In kana da hali, kar ka ce ni iya abin da aka iya, sai je ɗanyi wasu akwatin, sai ya zo ya ajiye. Shikenan sai ya bar mahaifinta da mahaifiya su ne da cin bashi. Mahaifiyarta wata a wannan auren sai ta sai da gadon mahaifinta take auren yarta, kuma shi zai iya yi bai ji komai ba. Da wannan magabata suke cewa a cikin kayan ɗaki akwai da yawa da haƙƙi ne na mace. In ma an yi kamar Lajnatu Da'ima suka ce ya halatta kayan ɗakin a sa shi a cikin satifiket ɗin sadaki, cewa sadakinta ya ba da naira 200,000 da gadaje guda biyu da set ɗin kujeru guda biyu da talabijin da fridge misali, sai ce wannan yana cikin sadaki. Ya halatta a yi haka. Ba sadaki dole sai kuɗi ba, ana iya yin kadara a cikin sadaki. Amma asali ba a so a taɓa kuɗinta, sai dai a bar mata sadaki cewa nata ne. Umar bin Abdulaziz ke cewa sadaki duka na mace ne. Ata ibn Abi Rabah yana da wannan fahimta, don Ikrima bin Khalid yana da wannan fahimta, Sufyan bin Sa'id Thauri rahmatullahi alaihim, dukka suna da fahimtar cewa sadaki duka nata ne, amma uba yana iya sanya sharaɗi, za a masa kaza, za a mata kaza. Amma sai kuma suka ce in ba mahaifinta ba ne, uban goyo ne, to bai halatta yayi ba. Ko wani babbanta ko kawunta, kada ya ce a to ai Alhaji wane ya zo neman aurenta, ko honorable wane ya zo neman aurenta, sai kaifa wukarsa zai yi mugunta. In ba mahaifin da ya haife ta ba ne, bai halatta ya sanya wani sharaɗi ba, sai dai a bari sadakinta a bata da kuma kayan ɗaki da miji zai iya tallafa mata. Kuma a ka'ida a wajen tallafawa, idan kai uban ya ce kuma wani ya zo zai auri yarka, sai ka fahimci mai auren kuma shi mai ƙaramin ƙarfi ne, kuma kai mai arziki ne, kar ka ce a to shi ya je na sani zan yi na wato, ba haka ake ba. Babu laifi ka tallafa wa wanda zai auri yarka idan ka ga mai ƙaramin ƙarfi ne. Wane zo, an samu wajen zama, eh to Allah ya albarka, me ya saura? Akwai kaza da kaza da kaza, miliyan 2 zai iya isa? Eh to in an yi dai zai tallafa, to ga miliyan 3 na tallafa maka. To ita rayuwar haka da kaga wani gardi go eh Allahu akbar, amma ɗazun baka ce Allahu akbar sai wannan. Ka ji mutane da san kai, ka ji mutane da san kai. Ai waɗannan gardawa namu, wato ya ji manta raka bati suddan go. To Allah shi samu wanye lafiya. So ala ayi halin, wannan sadaki da aka faɗa nata ne, a bata kayanta. Idan a cikin sadaki ta ɗan ce to magidancinta ya bada sadakin miliyan 1, sai ta ga bari in rage maka ango naira miliyan 100,000, sai ta baka yayi. Babanta ga 200,000, mamata 100,000 yayi, sai ta rarraba. In ta yi wannan yayi, tana da ikon ta yi abin da take so da kuɗinta na sadaki, insha Allahu ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.